Maraici ne Sila, wanda Ramatu Umar Digi, matar Faruku Abubakar Digi, ta wallafa. Kuma idan masu aro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Kairat tana shiga ɗakinta, ta yi sauri ta sanya makulli ta rufe ɗakin, sannan ta ajiye jakar kan gado, ta tuɓe hijabinta ta ajiye gefe, ta je ta ɗauko makullin taskar abbanta ta buɗe taskar, ba komai a ciki. Kasancewar lokacin da za a raba gado ba a bar komai ba, duka aka kwashe kuɗaɗen da ke ciki. Don haka ba tare ta buɗe akwatin ba, ta saka cikin taskar, ta mayar da ɗan makulli ta rufe, sannan ta jefa makullin cikin jakar makaranta. Muka ce ta dawo gefen gado ta zauna tare da buga uban tagumi, tana tunanin meye makomar rayuwarta nan gaba. Gashi ta yi rashin iyayenta lokaci guda, kuma yanzu wanda take gani ta ji sanyi su ma ta yi rashin su kusan duk lokaci ɗaya, wato Alhaji Hassan da Yaya Hashi. Ko sauyo su dawo ba sun tafi kenan ba, kamar yadda iyayenta kan ga kuka gwanin ban tausayi. Sai dai har ta yi mai isarta ta gaji ta yi bacci, ba wanda ya rarrashe ta. Allah sarki, rayuwa kenan. To ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ranar wata Litinin su Kaira suka fara zana jarabawarsu ta SSCE. Don haka a yanzu ba ta da wani cikakken lokaci na yin wani dogon tunani, sai dai duk da haka ƙaunar mutumin cikin mafarki ba ta daina addabata ba. Duk da iya ƙoƙarinta da take yi na ganin cewa ta daina tunaninsa, amma ina, abin ya ci tura. Don haka sai abin ya zame mata biyu, ga karatu da ya tsananta a gare su, ga kuma yawan mafarkin wannan mutumin da ya tsananta a gare ta. Wani sa'in idan ta ga abin na nema ya dame ta, sai kawai ta sa direba ya kai ta gidansu Saddiƙa, ta sanya ta a gaba tana faman kuka. Ita kanta Saddiƙar al'amarin yana damunta, sai dai sun iya ƙoƙarinsu na ganin sun shawo kan wannan al'amarin, amma abin ya ci tura. Don haka a kowane lokaci irin hakan ta taso, ba abin da take yi face baiwa Kairat haƙuri da kuma nuna mata ta ƙara dauriya, da yadda Allah wannan mafarkan ba za su tafi a banza ba. Akwai abin da Allah ke nufi da hakan. Don haka ya kamata su sanya wa sarauta Allah ido don ganin me zai biyo baya. To da haka take samu ta ɗan lallaɓa Kairat har ta ɗan saki jiki su dinga hirarsu ta ƙawaye masu matuƙar ƙaunar junansu. Al'amarin duniya sai a hankali, lokaci sai tafiya yake yi, haka ma kwanaki sai shigewa suke yi. Yau kusan watanni 2 kenan rabon Kairat da ta sanya Hashim a idonta, haka ma tun lokacin da ya tafi ya bar gidansu bai sake kiranta a waya ba. Haka shi ma Alhaji Hassan tun tafiyarsa ba su ƙara yin waya da shi ba, haka har yanzu bai dawo ba, kuma ta rasa wa za ta tambaya labarinsa. Can dai shawara ta faɗo mata kanta je gidansa ta tambayi matarsa. Ta yi hanzarin shiryawa ta je ta samu direba ta sanar da shi gurin da zai kai ta. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka isa unguwar tasu. Bayan sun isa bakin gate ɗin gidan, ta fito ta je ta sami mai gadin gidan. Ta sanar masa ta zo ne gurin Nasma, duk da cewa ta san ya santa, amma ta yi hakan ne don ta bashi matsayinsa na mai gadin gidan. Cike da girmamawa ya gaida ita tare da cewa, ai Hajiya, tun bayan tafiyar Alhaji Hassan da kwana 10 ya aiko aka tafi da iyalansa, kuma ya tabbatar mana da cewa ba ranar dawowarsu, don haka sai dai ki kira su a waya. Jikin Haira ta yi matuƙar yin sanyi, ta shiga tunanin wai to me hakan yake nufi ne? Dama baba yaudarar ta zai yi, shi yasa ya ce zai yi tafiya? Wannan tunanin wani sashe ne na zuciyarta, amma sai ta yi saurin tunasar da kanta, kai ina, baba manaja ba zai taɓa yaudararta ba, akwai dai dalilin da yasa ya yi hakan. Can kuma ta tuna ya ce mata zai je ya kula da dukiyarta da ke neman salwanta. Ta kuma tuna da bakinsa ya ce mata shi ma bai san ranar dawowarsa ba, bai kamata ta ga laifinsa ba don ya aiko an tafiyan masa da iyalansa ba. Ta yi murmushi a cikin zuciyarta kuwa cewa take, ka yafe ni baba, na zarge ka da laifin da baka aikata ba, ka yafe min don Allah. A fili kuwa Sai ta yi ƙoƙarin danna zuciyarta daga damuwar da ke addabarta. Ta sallami mai gadin har da bashi kuɗi, ta ce ya sha ruwa. Ta nufi gurin mota ta shiga, direba ya ja suka koma gida. Nan fa ta ƙara tsintar kanta cikin wani irin yanayi mai wahalar gaske. Damuwarta ta ƙaru fiye da can baya, amma daga bisani da ta lura yawan damuwar ba abin da zai janyo mata face tashin hankali, sai duk ta tattara al'amuranta ta bar wa Allah. Ta san shi ne masanin sirrin da ke ɓoye, don haka shi kaɗai ne zai iya magance mata damuwarta. To shi kuwa Baffa al'amuran duk sun gama kwaɓe masa, yana cikin wani mawuyacin hali a yanzu, kasancewar kusan watanni 3 kenan ba labarin Alhaji Hassan, bare labarin kuɗin da ya saba kawowa duk ƙarshen mako. Dama da kuɗin ne Baffa ke yin duk wata takamar banza da tofi, sai gashi yanzu da ba kuɗin ya zama abin tausayi. Idan ka gan shi kullum yana zaune a gida, ba shi da wani gurin zuwa, ga ɗansa dama ba wani aiki yake yi ba bare ya tallafa masa, hasali ma ba ruwansa da kowa a gidan, sai ya kwashe fiye da kwana 3 bai tako gidan ba. Baffa ya je neman Alhaji Hassan ya fi a ƙirga a gidansa da gurin sana'arsa, amma duk inda ya je magana ɗaya ce, ba wanda ya san gurin da Alhaji Hassan ya je. Babban tashin hankalinsa shine ya je kamfanin su su ba shi makudan kuɗaɗe a matsayinsa na ƙanin mai kamfanin Bello Sudan, amma suka rufe idonsu suka ce ba su taɓa saninsa ba, don haka ya ɗaga ya ba su guri ko su kira masa 'yan sanda. To ganin suna son su tara masa jama'a ya sa ya haƙura ya dawo gida cike da takaicin wannan cin fuskar da aka yi masa. A haka dai rayuwa ta kasance musu ba wani jin daɗi, ko da yake suna da ɗan sassauci tunda koyaushe akan kawo musu kayan abinci kamar yadda ake kawowa tun bayan rasuwar mai gidan, don haka ta ɓangaren sun ɗan rage zafi. To yau ita ce ranar da Kairat suka kammala jarabawarsu ta ƙarshe, don haka a yau ɗaliban wannan makarantar suna cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa. Idan ka kalli fuskar Kairat sai ka kasa tantance me ke faruwa da ita, kasancewar ta nemi wani guri inda ba yawan jama'a ta zauna tare da buga wani irin uban tagumi bayan fitowar ta jarabawa ƙarshe kenan. Ta rasa me ke mata daɗi, kuka za ta yi ko dariya. Tabbas a yau tana cikin farin ciki don wannan ranar tana ɗaya daga cikin ranakun da take fatan Allah ya nuna mata. Sai gashi cikin ikon Allah ta ga wannan ranar, don haka tana cikin farin ciki sosai. Sai dai kuma idan ta tuna ranar da abbanta ya fara kawo ta makarantar yana cike da muradin ta kammala, har yana mata alkawarin shirya mata walima, sai ta ji hankalinta ya tashi. Ga ranar ta zo amma babu wanda zai cika masa wannan muradin tunda babu gatanta, ba baba manaja, ba Hashim. Nan dai ta sunkuyar da kanta ƙasa tana faman kuka. A haka Sadiqa ta tarar da ita, duk da bata san me ke damun ƙawarta ta ba, ta san dai ko menene ba zai rasa nasaba da tunawa da mahaifanta da ta yi ba, don ta fi kowa sanin halin Kairat. Ta zauna ta rarrashe ta, sannan suka wuce gurin da ake bikin yaye ɗaliban. Makarantar ta cika makil da iyayen yara tare da manyan baƙi waɗanda aka gayyata. Bayan a gabatar da jawabai masu matuƙar muhimmanci, shugaban makarantar ya tashi ya yi jawabin maraba. Daga ƙarshe aka ce za a kira sunayen ɗaliban da suka kammala wannan makaranta da kuma sunayen duk waɗanda suka cancanci a yaba musu, a kuma ba su kyauta ta karramawa. Tashin farko aka kira sunan ɗaliba wacce tafi kowace ɗalibai ƙoƙari a cikin wannan set ɗin, wato Kairat Muhammad Bello Sudan. Nan fa gurin ya kaure da tafi da shewa, yayin da Kairat ta miƙe tsaye cikin natsuwarta ta je gurin da za ta karɓi kyautar. Nan fa masu ɗaukar hoto suka yi mata ca da masu ɗaukar bidiyo suka dinga haska mata hasken kyamara kala-kala, ga mutane sai tafawa suke yi, yayin da ita kuwa sai fara'a take ta yi tare da ƙasaitaccen murmushin nan nata mai narkar da zuciyar duk wanda ya kalli kyakkyawar fuskarta. Ta sanya hannu ta karɓi kyauta daga hannun kwamishinan ilimi wanda shine babban bako a gurin. Tarisa na daidai lokacin da take karɓar kyautar tare da cewa na gode.
Ya kalle ta ya murmushi tare da ɗaga mata kansa yana mai jinjina mata. Nan fa masu ɗaukar hoto suka ce da wa Allah ya haɗa su ba da ke ba. Suka dinga ɗaukar ta har ta sauko kan mumbarin ta nufi gurin su Baffa. Sai ta ji an ƙara kiran sunanta a matsayin wacce tafi kowace ɗaliba hankali da kuma natsuwa, ga girmama malamai da sanin darajar kowa. Don haka bata ma zauna ba, sai kawai ta miƙa wa Baffa wacce ta amso ɗazun, ta ƙara komawa don amso ta biyun. Nan fa ta ƙara burge kowa, mutane suka dinga yaba mata tamkar su haɗe ta. Bayan ta amsa ta juya kenan, sai aka ƙara kiran sunanta a matsayin wacce tafi kowa ƙwazo a fannin kimiyya a makarantar. Kuma wannan kyauta ce ta musamman daga malaman kimiyyarsu. Habawa, ai sai Kaira ta sanya kuka tare da yin tasbihi a gurin mai kowa mai komai, ta ƙara zuwa ta karɓa, sai dai wannan karon tana kuka ta karɓa. Sai minista ya ɗauki kuɗi ya damƙa mata a hannu, ya ce ga tashi kyautar yabawa shi ma. Ai ba sai na ce muku komai ba, don yadda gurin ya ruɗe da tafi da shewa, abin ba a cewa komai, domin ko ƙarya ne duk wanda ke gurin ya ce Kairat bata burge shi ba. Cikin kuka take ta faman godiya tare da nuna wa jama'a, sannan ta dawo gurin zamanta a kusa da su Baffa ta zauna tare da miƙa masa dukkanin abubuwan da ta samu. Shi ko dama abin nema ya samu, don haka sai washe baki yake ya amshi yana sanya mata albarka tare da cewa Allah ya ji kan mahaifinta. Kaira ta samu kyaututtuka masu dama a gurin nan. Wani hamshakin mai kuɗi wanda yake ɗaya daga cikin ƙusoshin manyan masu kuɗin Abuja, washi Alhaji Mato, sai dai ba mazaunin ƙasar nan ba ne, ya fai kasuwancinsa a ƙasashen duniya kuma yana da matuƙar arziki na ban mamaki. Ya saki baki ga lala yana yi wa Kairat kallon ƙurilla saboda haɗuwarta. Abokinsa wanda shi ya rako ɗin yasa na cikin waɗanda ake yi wa bikin, ya kalle shi tare da zungurinsa yana dariya don ya gama gano lagonsa. Cikin tsokana irin tasu ta aminan juna ya ce, me haka kuma abokina? Na ga kana nema ka zauce akan wannan yar kwailar yarinyar. Kar fa ka manta matsayinka a ƙasar nan, don Allah kar ka bani kunya mana. Alhaji Mato ya ce, kai Alhaji Hamza, kar dai a ce ka fara dundume ne ban sani ba. Yanzu wannan yarinya ce yar kwaila? A lalle baka gani. Kai ka ga halitta kuwa? Ai wallahi duk yawon da nake na ƙasashe daban-daban ban taɓa cin karo da mace kyakkyawar gaske kamar wannan yarinyar ba. Kuma wai a hakan bata ƙarasa girmanta ba. Ashe duk lokacin ta kai munzalin cikakkiyar mace za ta tada gobara a garin nan. Allah nake gaya maka wannan, idan zan same ta, ai da na warke dukkanin cutar duniya. Na samu ta tsaga hazo da nuna wa abokan gaba. Sai Alhaji Hamza ya gyara zama ya ce, ai jinka kawai nake, an ce maka ni ba mutum ba ne da za ka yi wa kanka fatan samun ta ba tare da ka sanya da ni ba. Ai ka jin gaya maka, duk wani namiji in dai lafiyayye ne, to idan ya ga wannan yarinyar dole ne ransa ya biya. Ka ji masu iya magana sun ce idan rai ya biya to ba a biya. Kai wannan ai Allah ya bawa iyayenta hutu, don wannan ita ce jarinsu. Kamar ka sani kuwa, domin da a ce zan san iyayenta, to da wallahi ko nawa ne zan kashe don ganin na same ta. Kai ko da duk abin da na mallaka zai ƙare, wallahi ban damu ba. Kai kuwa irinsu ne ake cewa sai ka je lahira ka dawo. Suka sanya dariya ga baki ɗayansu. Duk wannan hira da suke yi a kunnen Baffa na Turai, don haka nan take zuciyarsa ta shiga yawo da maganganunsu. Ba ma kamar inda suke cewa kai wannan ai Allah ya ba wa iyayenta hutu, don wannan ita ce jarinsu. Kalmar ta shiga ɗawainiya a cikin kunnensa har aka kammala dramar da su Kairat ke yi ba tare da ya sani ba. Nan dai aka yi addu'a aka watse taro, kowane ɗalibi ya nufi gurin iyayensa don harama zuwa gida. To bayan Kairat ta je ta sauya kayan jikinta zuwa na makaranta, ta yi saurin isa gurin da su Baffa ke tsaye jikin mota suna jiranta. Tana zuwa ta gaida su, suka amsa cike da kulawa, saɓanin da da suke share ta tun lokacin da aka yi musayar baki su da baban manaja, bata ƙara ganin fara'a su ba sai a yau.
Nan da 'yan makaranta waɗanda suke juniors ɗin su Khairat ne suka dinga zuwa suna yi mata bankwana, waɗansu har da rungume ta suna kuka, ba ma kamar wata 'yar JSS2 mai suna Shukura. Yarinya Allah ya haɗa jininta da Khairat sosai, tana matuƙar ƙaunarta tamkar ta haɗe ta. Haka ma Khairat tana son Shukura sosai don yarinya tana da hankali ga natsuwa tare da matuƙar ƙoƙari, uwa uba ga kyau. Duk da kasancewar Shukura 'yar gidan sarauta ce, amma haka bai sanya yarinya ta kasance mai girman kai ba. Ba ruwanta da wannan takamar, hakan ce ta sanya suka yi matuƙar shakuwa da Khairat. To yau ma kamar yadda ta saba cewa Khairat a duk sanda suka haɗu, haka ta kira ta: "Anti, kin ga har kun kammala makaranta za ki yi tafiya ki banni ba tare da kin nuna min gidanku ba. Kuma kin san na gaya miki idan yaya na ya dawo daga ƙasar waje gurin karatu zan kawo shi gidanku don ya aure ki. Kuma gashi har za ku ce ba ki nuna gidanku ba. To idan ya dawo ta yaya za mu gane gidan naku? Allah anti, za ku dace sosai da yaya na, shi ma kyakkyawa ne kamar ki. Don Allah ki ce kina son sa, kin ji anti na? Kuma kin ga har na bawa Malam Kabir kuɗi, na ce idan aka kawo kaset ɗin bidiyo ina son ɗaya, sai na aje wa yaya, idan ya dawo na nuna masa irin ƙoƙarin da kika yi da wannan dramar taku mai ban sha'awa. Na san Allah zai so ki don shi yana son duk wanda yake da ƙoƙari, bare kuma ga ki kyakkyawar gaske, don gaskiya kin fi yaya kyau. Amma mu sai mutane su dinga cewa duk a family ɗinmu babu wanda ya kyan yaya. To idan aka wanke hoton nan da muka ɗauka da ke, zan je na nuna wa abbanmu da su umma na ce yau ga wacce tafi yaya kyau." Ba kai da kaɗai ke dariyar shirmen Shukura ba, har da su Baffa da Nafisa. Amma shi ɗan Baffa haushinta yake ji ganin tana danganta masa mata da wani banza can. Don haka sai ya hanzarin taka mata birki da cewa, "Zo nan ƙanwata, rabu da antinki, gaskiya bata kyauta miki ba. Amma ki yi haƙuri, gobe insha Allahu zan zo sai mu je na nuna miki gidanmu. Kin ga da zarar yayinki ya dawo kawai sai ki zo ya ga antin taki ko?" Cikin ɗoki Shukura ta yadda da zancen ɗan Baffa, don haka sai suka yi sallama da Kairat suka tafi ita da ƙawayenta, sai dai har ta shiga motar su bata daina ɗaga wa Kairat hannu ba. Kairat fa ta ji duranta ya ɓaci, ta yi da na sanin rashin nuna wa Shukura gidansu, ko kuma ta ce Shukura ta bata lambar wayar gidan don su dinga gaisawa, don a gaskiya sun shaƙu da juna sosai kuma suna son juna. To zuwan su Alhaji Mato ne ya sanya Kairat ta dawo daga kogin tunanin da ta tsunduma. Ta kalle su cike da girmamawa daidai lokacin da ta ga suna gaisawa da Baffa, don haka ta yi tunanin ko abokansa ne. Sai ta yi saurin janye hannun Nafisa suka risana har ƙasa suka gaida su. Cikin hanzari Alhaji Mato ya amsa tare da cewa, "Ku tashi muna 'ya'yan albarka, sannu kin ji 'yan mata, Allah ya sa ilimin naki na morewa ne. A gaskiya kin burge jama'a gurin taron nan, sannu kin ji." Yana magana yana haɗiyar yawu har dai lokacin da ya samu nasara haɗa idonsa da nata. Don dama can abin da yake nema kenan tun zuwansa gurin. Don haka da ya samu nasara sai da ya ji numfashinsa yana neman ɗaukewa. Ga baki ɗaya ne minatsuwarsa ya rasa, ya shiga wani irin hali mai wuyar fasarwa. Nan fa ya shiga tunanin ashe dama haka wannan yarinyar take da ɗan karen kyau, ashe ɗazu duk kallon nesa yake mata, sai a yanzu ne ya gama gane baiwar da Allah ya mata. "Alhaji, dama mun zo gurinka ne don neman ganawa da kai, da fatan ba mu takura maka ba, don na ga kuna neman tafiya," cewar Alhaji Hamza. Baffa ya saurin cewa, "A ba damuwa, ai wannan ba komai ba ne, zan iya ganin ku mana, ai mai son ka mai sayan kayanka ne, don haka ku zo mu je daga can. Kai, ku shiga mota, gani nan zuwa. Kai ran Baffa, maza a shiga mota, gani nan zuwa yanzu nan ko? To, bismillah ku ba." Suka keɓe gefe tare da su Alhaji Mato, yayin da su Kaira suka shiga mota suna ɗan taɓa hira jefi-jefi da su Nafisa. Shi.
Kuwa Baffa su Alhaji Mato sun gama zayyane masa komai dangane da asirin zuciyarsa akan Kairat, tare da masa alƙawura masu dama da yake sun gama fahimta cewa shi ido a kwabo ne. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, Alhaji Mato ya zaro ɗaurin kuɗi, wato dala Amurka, ya damƙa wa Baffa tare da ce masa matuƙar ya mallaka masa Kairat, ya yi alkawarin bashi rabin adadin dukiyarsa. Nan fa jikin Baffa ya ɗauki karkarwa ganin waɗannan maƙudan kuɗaɗe waɗanda ba zai iya sanin adadin yawansu ba. Habawa, nan da nan ya yi wa Alhaji Mato alkawarin komai daɗi komai wuya sai ya aura masa Kairat. Ya kuma ƙara da cewa a halin yanzu ba ta da kowa a duniyan nan sai ni. Ba wasu dangin uwa sai ni ƙanin mahaifinta. Kunga kuwa ina da damar da zan sanya ta ta sanyu in kuma hana ta tanu. Don haka karka ji komai, kama sa a rayuwarka tamkar ka auri Kairat ne ka gama. Sai ɗauko ɗan ƙaramin kati mai ƙunshe da adireshin gidansu ya miƙa masa, ya ce a duk lokacin da ka shirya fara zuwa zance gurinta, to ƙofa a buɗe take. Haba wa ina Alhaji Mato zai sanya ransa don tsananin farin ciki, san bai tunanin samun Kairat ta ruwan sanyi irin haka ba. Nan dai suka dinga godiya a gurin Baffa ba ƙaƙƙautawa. Daga bisani dai suka yi sallama da juna cike da girmamawa, sannan Baffa ya zo ya shige mota, ɗansa ya tayar suka nufi gida, zuciyar Baffa ta don tsananin farin ciki da annashuwa. To bayan kwana biyu duniya ta koma sabuwa a gurin su Baffa, kasancewar yanzu yana damawa yadda yake so, saɓanin da da ya shiga halin ƙaƙanikayi. Amma yanzu a nasa ganin duniya ta zama masa sabuwa, kuma shi kan ya samu jari a gidansa, don haka daga yanzu ya sallama da baƙin ciki. To masu haro, bari mu tsaya a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kamin zuwan shiri na gaba nake cewa assalamu alaikum.